أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan Juma'a, 16 ga watan Jumadal Ula, hijira shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ko 7 kai, 7 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Allah ta'ala ya sake ni'imta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa tsaro da kariya da aminci, ya ƙara albarka cikin sana'o'in garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu za mu ɗora cikin darasinmu da muke yi cikin Alƙur'ani mai girma. Makon da ya gabata mun yi darasi na biyu, yau za mu yi darasi na uku a cikin Suratul Araf. Wancan makon mun tsaya ƙarshen aya ta 10, yau za mu tashi kan aya ta 11. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, kamar yadda kowa ya sani kuma har muka ɗan yi jan hankali akan al'amarin a lokacin sallar Juma'a, har ma muka ƙara da addu'o'i da kunuti. To lallai wannan al'amari da yake faruwa a cikin ƙasar nan, wato dama mun faɗa kuma mun yi ta faɗa, abin da aka bari yake faruwa da gangan, aka yi sakaci, aka bar mutane babu doka, ba hukunta masu laifi, yana da iyaka. Kuma abin sharri ne a gare ku, alkhairi ne a gare ku. To abin da muke fata kenan zai faru a wannan ƙasar tamu. Wannan kururuwa da barazanan da shi wannan maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Allah ya yi, to abin da muke da kyakkyawan fata a kansa shine ya zama alkhairi ga ƙasar nan, ya zama alkhairi ga talakawan ƙasar da musulman ƙasar, domin dama zaluncin da gallazawan ya yi yawa, ya wuce duk yadda ake tunani. Duk inda ka ji ana ta'addanci, ana kashe mutane, to kashi 95 musulmi ake kashewa. Bai wuce kashi 5 ba ne waɗanda ba musulmi ba. Amma su a haka sun damu, hankalinsu ya tashi akan 'yan tsirarin mutanensu da ake kashewa. Mu kuma mutanenmu suna gani, su suke ƙara yin ƙarya ma, suke siyasantar da abin saboda su samu kuɗi. To wala Allah wannan abin ya zamo wato mafita akan halin da ake ciki. Muna fata ya zamo hatta zalunci da kama karyan da mahukunta suke yi na talauta al'umman ƙasa bayan arzikin da Allah ya shimfiɗa a cikin ƙasan a ɗiba a bari. Su kuma suka zo suna azarta kansu, suna sacewa, suna kaiwa ƙasashen Turai. Ai yana daga cikin abin da ya ɗaga musu hankali. Su yanzu sun fi so a yi sulhu tsakaninsu da gwamnatin Amerika, sun fi son a yi sulhu. Me dalili? Saboda sun riga sun kwashe dukiyoyin ƙasan, sun je sun zuba a can. Wasu kuma yanzu ba sa kan madafin ikon gwamnati, kuma arzikinsu duk sun tattara ƙarfin tattalin arzikinsu sun saka a can. Kuma wanda mutum baya kan kujeran gwamnati balle ya sake sata. Da haka in gwamnatin Amerika ta hana shi zuwa ƙasan, to nan gaba kaɗan ya dai kaga yana sa kuɗaɗɗiyar shadda, domin komai ya tsaya. To wannan shine su tashin hankalinsu. Wasu kuma suna nan suna kan satan, sun kulle wata yarjejeniya da waɗansu gwamnatocin jihohi ko kamfanoni a can, suna ta satan kuɗin, suna ta tarawa. To yanzu sai gashi kuma su kuma sun zo sun fito da wani abun na daban. To amma mun muna fatan insha Allah wannan alkhairi ne a gare mu, domin bakar kaddara ita ce mutuwa ba imani. Bakar kaddara shine rayuwa ba akan hanyar Allah ba. Amma rayuwa akan hanyar Allah da mutuwa da imani, wala ba wata bakar kaddara ba ne. Wata rana wani ya taɓa yin wani barazana akan wata ƙadiyya da ta taso, wai kar a yadda abin nan a ji, in aka ji Lalle za a jawo wa gari baƙin baƙar ƙaddara, waye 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 waye. Sai na ce ku je ku ce masa ai baƙar ƙaddara shine mutuwa babu imani, amma mutuwa kuma dan ka mutu da imani sai me? Duk dai abin da mutum da ya ce zai jawo wa jama'a, ina ce yaƙi ne ko ya sa a zo a yi ta kashe jama'a, to me asaran kan ka mutu da imani? Ba kai asara ba, shine baƙar ƙaddara ta shafe shi. So da haka wannan barazana na Trump barazana ce da zai yi wa mutane waɗanda suke ba san Allah ba. Barazana ne da wanda zai yi wanda ya riga ya kwankwaɗi bid'a ya zama baya jin zai iya bari. Barazana ne wa mushrikai, barazana ne wa 'yan duniya. Amma duk mutumin da dama abin da ya sa a gaba shine bautan Allah, damuwansa inganta imani, damuwansa da'a wa Allah, ba bai ci kayan kowa ba, bai zalunci kowa ba, bai yi kowa mugunta ba, bai kulle sharri a zuciyarsa ba, sai me kuma dan an yaƙi a inda yake? Shi bata ba shi da tashin hankali har irin na waɗancan. Da haka insha Allah wannan abun zai zama alkhairi. Yawa, insha Allah in tsautsayi ya sa suka fara, to in Allah ya da karyewansu ta zo, za su zama tarihi. In kuma suka ji tsoro suka fasa, to insha Allah wannan ruwan da suka dura wa mahukuntan ƙasar nan a cikin su zai zama dalilin da zai sa su tsaya da gaske su yi faɗa da ta'addanci. Yanzu ai kaga sun faɗa suna cewa dole a yaƙi 'yan ta'adda. Su gwamnatin ƙasar ne suke faɗa tuntuni da makaman da suka yi ta siyowa da kuɗaɗen da ake ta kashewa ana ta siyasantar da abin. A saci, a ebi gwal, a ebi mai, a ebi mai, abin da ake ta yi kenan a wannan yaƙe-yaƙen da ake yi. Su arna suna jin daɗi ana kashe musulmi, su kuma 'yan cikin gida suna jin daɗi akan suna samun kuɗi. Su kuma arna su ci riba biyu, su kashe musulmi su ɗebi dukiya su kai ƙasarsu, mu kuma namu a ɗebi dukiya a san musu saboda lalacewa. To insha Allah wannan abin da ya zamo ƙarshe zai kawo ƙarshen waɗannan fitintunu da ake ta fama da shi. In ma ba su ƙare duka ba dai za a samu sauƙin su da ikon Allah, kamar yadda yanzu mun fara ganin alamar haka. Amma abin ya lalace wanda ya wuce misali, lalacewan ya wuce misali. Kuma haka suke yi a ƙasashe da yawa dama, ko su yaƙi ƙasa saboda addininta, ko su yaƙe ta saboda dukiyanta. Kun ga sun yaƙi Afghanistan saboda me? Saboda addini. Sun yaƙi Iraki saboda addini. Amma lokacin da suka yaƙi, suka haɗa fitina a waɗansu ƙasashen, su kuma an haɗa nasu fitintunin ne saboda da dukiya, kamar yadda namu ake a Najeriya. Aka ƙirƙiro ISIS, ISIS ɗin aka mata reshe, su ne Boko Haram, su ne ‘yan bandit nan, duk a ƙarƙashinta aka ƙirƙiro su. Ana ta raba ba su kuɗi, ana ba su makamai, ko a ce ana san musu kuɗi kai ana ba su makamai, suna ta kashe ‘yan uwansu. Yanzu ga fitinan da suka sake ƙirƙirowa a arewacin Sudan tsakanin musulmi da musulmi. Mataimakin shugaban ƙasa shi ya yi tawaye, aka shiga wani gari, babban gari, an kashe mutanen da dubban babu iyaka, ba kyan gani kisa. Kuma duk wata mace kafin su kashe ta sun mata fyaɗe. Kuma ko musulmi ne suke wannan abu. A rana ɗaya ne fa aka kashe dubu ɗarurrukan mutane musulmi, kuma musulmi ne masu kashe su kawai akan fitinan mulki. Satin da ya wuce nan fa aka yi wannan abun, ba ko wani tarihi ba ne ba. Kuma duk sharrin su. To Allah ta'ala ya mana maganin su, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya karya su, ya karya tattalin arzikin su. Waɗanda suke mara musu baya, da wanda suke jin daɗin abin da suke yi, da wanda suka yarda da abin da suke yi na cikin gida da waje, duka Allah ya kaskantar da su, Allah ya walakanta su, ya nuna musu gazawansu. Allah ya kare al'umman musulmi, ya kare masu rauni cikin bayinsa. Allah ta'ala ba su da wani gata in ba kai ba. Allah ta'ala kai ne gatan dukkanin wani mutu bawa naka mai rauni da ake zaluntansa. Allah ta'ala ka zame mana gata, ka kwata mana haƙoƙinmu, kuma ka kare mana jinananmu da mutuncinmu daga hannun waɗannan azzalumai da suke ta zaluntan bayin Allah. Insha Allah za mu tashi aya ta 11 cikin wannan sura mai albarka, suratul Araf. Allah ya ce, walaqad khalaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sannan muka ce da mala'iku ku yi sujjada ga Adam, fasajadu, sai suka yi sujadan, illa iblisa, sai dai Iblis, lam yakun minas sajidina, bai kasance cikin masu sujudan ba. Qala ma mana'aka, Allah ta'ala ya ce da shi me ya hana ka Allah tasjuda iz amartu, baka yi sujudan ba a yayin da na umarce ka? Qala ana khairun minhu, sai ce ai ni saboda nafi Adamun alkhairi ne. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, ni ka halicce ni ne daga wuta, shi ko ka halicce shi daga turbaya. Qala fa habit minha, Allah ya ce da shi to fita, sauka daga cikin wannan gida na aljanna. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, ai bai yiwa maka kai girman kai a cikin wannan gida. Fakhruj, da aka fita kawai, innaka minas sagirin, kai kana cikin mutane kaskantattu. Na'am, kai kana cikin halittu bayi waɗanda suke kaskantattu. Qala, he ce to anzirni ila yawmi yub'ath, to ka saurara mun har zuwa ranar da za a tashi kiyama. Qala innaka minal munzirin, Allah ya ce kai ai kana cikin wanda za a saurara musu. Imam Sa'adi rahmatullahi alaihi ya ce yaqulu ta'ala mukhatiban li bani adama, Allah madaukakin sarki yana faɗi yana mai zance ga bani adama, ga mu kenan baki ɗaya. Yace wa laqad khalaqnakum, haƙiƙa fa mu ne muka halice ku, bi khalqi aslikum wa maddatikum, ta hanyar halittan asalin tushen ku da kuma abin da aka yi halittan ku da shi, allati minha kharajtum, wanda daga cikin ta ne kuka fita. Ana nufin kenan wannan halittan da aka yi daga gare ta ne dukkan mu muka samu. Ai abikum Adam alaihi salam, shine babanmu annabi Adam alaihi salam. Dukkanin wani dan adam, shi yasa ma ake cewa dan adam, duk wani mutum tushensa shine annabi Adam alaihi salam, domin kafin shi babu wata halitta wai sunanta mutum, sai dai akwai mala'iku, akwai banil jin, kabilan da Iblis yake kenan. To sai Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam alaihi salam, kuma Allah ta'ala da kansa ya ce ya halicce shi ne da hannunsa, domin a wani wajen abin da ya ce wa Iblis ɗin kenan, me ya hana ka kai sujada wa abin da na halitta da hannuna? Qala ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alim. Me ya hana ka kai sujada ga wanda na halitta da hannayena? Shin girman kai ne ya hana kai, koko kana jin kai kana cikin waɗansu maɗaukaka ne da matsayinka ya wuce kai wannan sujada? Haka Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam alaihi salam da hannunsa. Allah ya ce thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku, fi ahsani suratin, a mafi kyawun sura, wa ahsani taqwimin, da kuma mafi kyawun tsayuwa. Wa allamahu Allah ta'ala ma bihi takmulu suratihi al-batina, sai Allah madaukakin sarki ya sanar da annabi Adam abin da da shi ne suransa ta ɓoye za ta cika. Asma'a kulla shay'in, shine ya sanar da shi sunayen kowane abu. Domin idan Allah ta'ala ya maka halitta, ga ji, ga gani, ga hannu, ga kaza, ga kaza, wannan kamala ce ta sura ta zahiri ta bayyane. Amma kamala ta suran ɗan adam na ɓoye shine Allah ya baka ilimi, ka fahimci rayuwa, ka fahimci addini, ka san waye kai, me ka zo yi duniya, daga ina kake, daga nan ina za ka tafi. Waɗannan ilmomi da sanin abin da za ka rayu tare da su, wannan shine abin da yake zama kamala wa ɗan adam, kamala wanda yake na batsini. Summa amara mala'ikatul kiram an yasjudu li Adam, sai Allah ya umarci mala'iku masu daraja akan su sujada ga annabi Adam, ikraman wa ihtiraman, domin karramawa da kuma girmamawa, wa izharan li fadlihi, domin kuma bayyana falalar Allah ta'ala. Famtathalu amara rabbahum, sai rabbihim, sai suka bi umarnin Allah mahaliccin su, fasajadu, suka yi sujada, kulluhum ajma'un, dukkanin su baki ɗaya.
Illa Iblis. To sai ya fashi Iblis shi kadai, aba an yasjuda lahu, shine yayi girman kai yake yasjuda ga Annabi Adam, takabburan alaihi, saboda nuna girman kansa akan shi, wa ijaban bi nafsihi, da kuma yadda yake jiji da kansa shi Iblis din. Dan haka fa bakahu Allahu ala zalika, sai Allah madaukakin sarki ya kunyatar da shi akan hakan. Wa qala, ya ce ma mana'aka alla tasjud, kai Iblis, meye ya hana ka kai sujjada? Lima khalaqtu bi yadayya, ga abin da na halicce shi da hannuna. Ay sharraftuhu wa faddaltuhu bi hadhihi al-fadila, na ɗaukaka shi, na fifita shi da wannan matsayi, allati lam takun li ghairihi, wanda bata samu ga waninsa ba, domin babu wani wanda ya samu irin wannan karramawa na halitta bayan Annabi Adam alaihi salam. Fa asaita amri, sai ka saba wa umarnina, wa tahawanta bi, kuma har ma kai riƙon sako-sako da abin da nace ayi kenan, kana ganin sha'ani na mai sauƙi ne. Ƙala, sai Iblis ya faɗi yana fito na fito da maganan Allah jalla wa ala, ya ce ana khairun minhu. Ai abin da yasa ya ƙi yin sujadan wai saboda shi ya fi Annabi Adam alkhairi. Thumma barhana ala hadhihi ad-da'wati al-batila, sai ya kafa hujja da wannan ikirarin nashi rusasshiya, ya ce wai khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, ni ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga ƙasa. Wa mujibu hadha, abin da wannan magana ta Iblis take hukuntawa, annal makhluqa min narin afdalu min al makhluqi min tin. A tunaninsa shine duk abin da aka halicce shi daga wuta to yafi abin da aka halitta daga ƙasa falala. Me dalilinsa? Wailu uluwin nari ala tini wa su'udiha, saboda ai ita wuta a kan ƙasa take kuma tana ɗaukakuwa sama da ƙasa. Kaga ita ƙasa kuma tana ina? Tana ƙasanta. Mala ya ce to hadha alqiyasu min afdal aqisiya a qisa, wannan qiyasin yana daga cikin mafi lalacewa, mafi zama rusasshen qiyasi. Fa innahu batilun min iddati awjihin. Mala ya ce wannan rusasshen qiyasi ne ta fuskoki masu yawa, ga wasu daga ciki. Na farko malam ya ce annahu fi muqabalati amrillahi lahu bisujudi. Wai fa Iblis ya kafa hujja da wannan ne dan yayi ya fito na fito da umarnin da Allah ya masa na yayi sujada. Allah ya ce sujada ne, ya ce a'a, ba zai sujada wa Adam ba saboda shi ya fi shi falala, shi da wuta aka yi shi, Annabi Adam an yi shi ne daga ƙasa. Wal qiyasu idza arada an-nas, shi ko qiyasi duk lokacin da ya ci karo da nassi, fa innahu qiyasun batilun, to wannan qiyasin yadda shi ake yi. Li'anna al-maqsuda bil qiyas, domin abin da ake nufi da qiyasi, an yakuna al-hukm alladhi lam ya'ti fihi nassun, ya zama hukuncin da nassi bai zo a kansa ba, yuqaribul umar al-mansus alai, ya zama yana kusa da abin da ya zamo shi kuma akwai nassi a kansa, wa yakuna taba'an laha, sai zamo abin da aka yi kiyasin yana bibiyan abin da aka yi kiyasin sa akai. Fa amma al-qiyasu yu'ariduha, amma wannan kiyasin ya fito na fito ne da nassi, wa yalzamu min i'tibarihi ilgha'un nusus, wanda kenan abin da yake shi yake nunawa shine kenan a riƙe kiyasi a yadda nassi. Fa hadha al-qiyasu min ashna al-aqisa, wannan kiyasin yana daga cikin mafi munin kiyasi da za a samu, a ce ayi kiyasi akan haka. Shi kiyasi wato wani abu ne da yake ake yin hukunci da shi. Abin da aka sani shine nassi, Allah da manzansa su yi umarni da abu ko su faɗa abu. Ina fata an fahimta. To akwai ijma'i. Ijma'i shine duk malamai su haɗa kan wani abu su ce ga hukuncinsa, to ya zama ijma'i. To bayan shi akwai ƙiyasi. Ƙiyasi shine ga wata mas'ala ta taso, sai aka duba babu hukuncinta a Ƙur'ani, babu a hadisi, babu a ijma'i. To ya za a yi da a bar mutane a cikin duhun kai ne akan wannan matsalan? A ba da a bar su ba. Sai a duba ga to a cikin abubuwan da suke da nassi wanda Qur'ani da hadisi suka yi magana akai, wani abu ne yake kama da wannan, yafi kama da wannan? To sai a ɗauko abin da suka fi zama kusancin iri ɗaya da wannan, suke da kusanci da juna sosai. To sai a yi kwatanta hukunci na wannan sabon abin da wancan abin da yake da nassi. Shi ne ake kira kiyasi. Ina fata an fahimta. To kuma a ƙa'idar malaman usulu ma la qiyasa ma'an nas, ba a yin kiyasi idan akwai nassi. To shi wannan kiyasin yana daga cikin abin da ake ɗaukar shi a cikin masadirut tashri', masdar Na yin hukunci na shari'a. Ina fata an fahimta. To bayan shine akwai ijtihadi. Ina fata an gane. Yanzu kamar misali, bari mu buga mana wani misali. Yanzu asali giya wani abu ne da ake yin shi da sha'ir ko da dabino. Da a yi shi kamar tsimi, a bar shi ya zauna, a ajiye shi sai ya yi tsami, sai a yi amfani da shi. Saboda in aka sha wannan tsamin nashi da yanayinsa, sai zamo yana bugar da mutum ya fita daga hayyacinsa. Ai haka giya take. To yanzu sai gashi ana samun waɗansu abubuwan sha da yawa, kowanne kuma yadda ake yin shi daban. Wani ana yi da dawa, wani ana yi da shinkafa, wani ana yi da bammi na kwakwa, wani da giya, ai wani da abin nan kai da masara. To sai ya zama abin da wancan take yi, wanda ake yi da sha'ir da inabi, zabib, bushashen inabi kenan, shine zabib, da dabino, abin da ake da waɗancan, to wannan shi ma yana yin abin da wancan yake yi na gusar da mutum da hankali. Tunda illansu ya zama ɗaya, shine sai aka yi ƙiyasinsu da wancan. Ina fata an fahimta. Ai kaga da ayan Qur'ani, ai al-khamru sai magana, manzon sallama hadisi khamru yayi magana. To yanzu waɗannan da suka zo suna gusar da hankali, da abin da ake sheƙa, da wanda ake kurkura, da wanda ake haɗiya, da wanda ake alluransa, duka me suke yi? Cire mutum daga hankalinsa, su bugar da shi. To sai aka yi ƙiyasinsu akan hukuncin giya, tunda duka nasoshi abin da suka nuna dama aikin giya shine alkhamru ma khamar al-aqala. Abin da yake amsa sunan giya shine abin da yake gusar da me? Da hankali. To kiyasi kenan, ina fata an fahimta. To kun ga kiyasin da Iblis yayi a nan dan ya nuna fifikonsa akan Annabi Adam, kiyasi ne rusheshe ta wannan fuskar, rusheshen kiyasi ne. Saboda duk da malam zai kawo mana a gaba, kar mai gaggawa. Wa minha, yana daga cikin fuskokin da za a yi raddi ma wannan kiyasi na shedan da ya ce ana khairun minhu, wai shi ya fi Annabi Adam alkhairi a faɗansa, bi mujarradiha kafiyatin li naqas Iblis al-khabith. Malai ya ce ai daga faɗin wannan ma kawai, iya wannan kalman da ya faɗa ta isa ta zamo ta tabbatar da tauyewa da naqasu, tawayan da Iblis yake da shi. Fa innahu barhana ala naqsihi bi ijabihi bi nafsi, domin wajen nuna jiji da kai ga kansa sai ya nuna kaskancin da yake da shi, ya nuna cewa shi gajiyayye ne, a ya kasa, akwai tawaya tare da shi. Wa takabburihi, da girman kansa. Wal qawlu ala Allahi bila ilmin, da yin magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Wa ayyu naqasin a'zamu min hadha? To me wani naqasu ne kuma ya wuce wannan? In dai har mutum zai yi magana akan sha'anin Allah ba tare da ilimi daga Allah ba, to ai kaga tawaya ta kare, domin ya nuna shi jahili ne. Daga lokacin da mutum ya kai matakin da zai riƙa faɗan magana yana jinginawa ga addini ba da nassi da ya dogara da shi ba, to jahilcinsa ta bayyana, ya nuna sakarai ne shi. Kamar yadda kun ga yanzu abin da yake ta faruwa ke. Mutane suna da awon musu addini suke karantarwa, amma suna ta yin maganganun da da kaji zaka gane wawaye ne. Wani gashi da ana ganin mai ilimin ne, a shi fanko ne. Wani son zuciya ta ja masa kaskanci. Wa minha, malam har ya ce har yana daga ciki, annahu kadhaba fi tabdili maddatin nari ala maddatin tini wa turab. Da Iblis ya fifita abin da aka yi da wuta, a ya fifita ita kanta tsagwaron wuta akan turbaya da ƙasa, ya ce wannan ƙarya ne, ƙarya yayi. Ba yadda za a yi wuta ta kai darajar ƙasa balle ma ta wuce. Yace fa inna maddata tini, domin in ka kalli tsagwaron ita ƙasa da aka tarar da fi hal khushu, a cikinta akwai khushu'i. Khushu'i shine nutsuwan zuci da kankan da kai ga Allah. Wasukun, akwai nutsuwa. Warrazana, akwai nuna tsantsan Duk dai yana kama a Hausa duk yawanci kusan natsuwan ake ce masa, amma duk suna da bambanci a Larabci. Ina fata an fahimta. Irin su waƙar da me da sauransu duk suna da bambanci, amma da yawa wani kalmomin a Hausa ga suna, a Hausa ya karasa ya kai ka bambanta su. Wa minha tazharu barakatul ardi min al-ashjari wa anwa'in nabat. Sannan daga ƙasan ne albarkokin ƙasa suke bayyana na bishiyoyi da nau'ika daban-daban na tsirrai. Ala ikhtilafi ajnasiha, ajnasahu wa anwa'ahu, abis ajnasihi wa anwa'ihi, a bisa bambancin jinsin sa da nau'in sa. Wa amma naru, amma ita wuta fa, fa fiha al-khiffa, ai ita wuta ba ta da nauyi, ko tana da nauyi? In aka ce ɗebo wuta, wuta mai ci ba garwashi ba, za ta ɗebo? Ba ta da nauyi. Sannan kuma watishu, ga gasa abu, wal ihraq, ga ƙonawa. Me mai daɗi a ciki? Aka ga babu mai daɗi a ciki. Amma ita ƙasa ba, aka ga daɗi nan da yawa ta ko ta ina, tunda a ƙasa take. Da haka ya nuna duk abin da ya fito daga cikinta zai zamo mai risinawa ga Allah. Yadda Allah ya shimfiɗa ta, ya ba da dama, ya horar da ita, amfana da ita, to haka abin da ya fito daga cikinta shi ma haka yake zama. Yadda take fitar da albarkatun da ake amfana da shi, haka nan wanda ya fito daga cikinta shi ma albarka zai ɓuɓɓugo daga cikin shi a amfana. Wuta kuwa sai dai a yi a kusance ta na dole. Ko girki ne ake da shi, ai kaga ana yi ana kafa kafa. To kaga wannan kiyasin nashi da ya ta nan ma ya rusa kanshi ne da kansa. Kuma akwai wani abin mamaki, kun ga ƙasar nan da kuke gani tana da tasiri har a ɗabi'an mutane. Ko yawo kake kana tafiye-tafiye, duk garin da ka je, irin yanayin yadda ka je waiban wajen da ƙasan wajen, to irin halin mutanen wajen dai haka dai zama. Mafi yawan su haka za zama halin su. Da haka in ka je waje ka ga ƙasan wajen tana da hamada, iska na tashi, kuma ga zafi, to kai kafa kafa. In abu ya haɗa ku da ɗan wajen yanzu yanzu dai buge ka. Yadda wannan ƙasan take da zafi, take da saurin ƙura ya tashi yanzu yanzu, to haka yake da saurin hasala. Ku tambayi wanda suka je ƙasashen masu sahara, su faɗa maka yaya ne mutanen suke. Kar ka je da nisa, ko a nan jihar Bauchi ka je, yanda kake zaune a nan, ka je yankin Gundiri, irin yadda za ka yi wa mutum abu a nan, ka je ka yi ma wani a can, ka ga abin da zai faru. Saboda ƙasansu yanayinta, yanayin ƙasan waje, yanayin mutane, domin mutane ana halittansu ne daga ƙasansu. Na fata an fahimta. Wannan wata kimiyya ne ta malamai da suka riƙa cirewa. Wali hadha, bala ya ce saboda haka, lamma jara min Iblis ma jara, yayin da abin da ya gudana daga Iblis ya gudana, in hatta min martabatihi al'aliya ila asfalis safilina, sai ya faɗo daga matsayinsa madaukakin matsayi ya komo ƙasan ƙasa. Faqala Allahu lahu, Allah ta'ala ya ce da shi, ihbit minha, sauka daga cikinta, ay min aljanna, daga aljanna, fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha, ba zai yi maka karkayin girman kai a cikin aljanna ba, li'annaha daru tayyibina at-tahirina, domin gida ne na mutane tsaftatattu masu tsarki. Fala taliqu bi akhbathi khalqillahi wa asharrihim, da haka bata dace ga mutum, bata dace ga mafi muni cikin halittun Allah, mafi sharrin su ba. Fakhruj innaka minas saghirin, da haka fita ciki, kana cikin kaskantattu, almuhanina adallina, walakantattu waɗanda aka kaskantar da su. Jaza'un ala kibrihi wa ujubihi, wannan sakamako ne na girman kansa da jijiji kansa, bil ihanati wa dhilli, shine a walakanta shi, a kaskantar da shi. Falamma a'lana aduwullahi bi adawatillah, yayin da wannan makiyin Allah ya shelanta iyayyen fito na fito din shi da Allah, wa adawati Adam, da adawansa ga Annabi Adam, wa zurriyatahu, da zuriyansa, sa'ala Allahu an-nazarata wal imhala ila yawmil ba'th, sai ya roki Allah ta'ala ya saurara masa, ya daga masa kafa, ya zamo shi kar aka shi har zuwa lokacin da za ta tashi kiyama, ila yawmil ba'th, liyatamakkana min ighwa'i ma yaqdiru alaihi min bani adama, domin ya samu daman da zai halakar da wanda ya samu iko a kansa cikin bani adama. Walamma kanat hikmatullahi muqtadiyatun libtila'il ibadi wa ikhtibarihim, kasancewar hikimar Allah madaukakin sarki ta hukunta Allah ta'ala ya jarrabi bayinsa, ya gwada su, liyatabayyana sadiqa min al-kadhib, Domin ya bayyana waye mai gaskiya cikin imani, waye makareci. Wa man yuti'ahu wa mimman yuti'a aduwahu, dan Allah ya bambance waye zai masa da'a, waye zai da'a wa makiyinsa. Ajabahu lima sa'ala, sai Allah ya amsa wa Iblis akan abin da ya roƙa. Faqala, ya ce innaka minal munzirin, lalle kai kana cikin wanda za a saurara musu. Da haka duk addu'anka na Iblis ya mutu, ba zai mutu ba. Kar ma ka ba wa kanka wahala. Haka za a yi ta gwagwarmayan, in ka ga ya mutu, an yi busa cikin ƙaho ne. Amma dai wannan mutuwan da ake a zuri'ansa ne suna iya mutuwa. Eh, shedanu da yawa suna iya mutuwa, amma shi dai ogan a yana nan, za a yi ta fafatawa. Da haka duk wanda yake tunanin wai ga wani abin da zai yi daga nan ya huta da Iblis, ka ya yaudar kansa. Dole ka tsaya, yaƙi ne iyarai da mutuwa. Yadda ka san ci da sha iyarai da mutuwa, to haka yaƙi da Iblis iyarai da mutuwa, har na Iblis ɗin ma ya fi tsanani. Na fata an fahimta. To Allah ya raba mu da sharrinsa. Na'am.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Iblis ya ce ƙala fa bima aghwaytani la qa'udanna lahum siratakal mustaqim. Kaji mugu. Ya ce to ya Allah, saboda halakar wanda ka yi mun, in ji Iblis, ya ce wallahi sai na zaune musu hanyar ka miƙaƙƙiya. Yaya zai? Ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, ya ce dan zo musu ta gaba gare su, wa min khalfihim, dan zo ta bayan su, wa an aymanihim, dan zo musu ta daman su, wa an shama'ilihim, dan zo musu ta hagun ɗin su, wala tajidu aktharahum shakirin, mafi yawan su ba za ka same su masu godiya a gare ka ba. Malam ya ce ai qala Iblis, Iblis ya faɗi lamma ablasa wa aisa. Wannan kalmar ita ma a Hausa duka ɗaya ake fassara su, ɗaya bai tsammani. Ablasa wa aisa, yayin da ya ɗaya bai tsammani min rahmatillahi, daga rahamar Allah, sai ya ce fa bima aghawaitani, ya ce ya Allah, tun da saboda halakar wanda ka yi min, la qaudanna lahum ay lil khalqi, sai na zaune masu waɗannan halittun naka siratakal mustaqim, in zaune musu hanyar ka miƙaƙƙiya. Ay la alzimanna sirata, sai na lizimci wannan hanyar, wala as'a ghayata juhdi, sannan kuma zan baza iya ƙoƙari na ala saddin nasi anhu, wajen ganin na kange mutane daga wannan hanyar, wa adamu sulukihim iyahu, ya ce sai na hana su bin wannan hanya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, bayan na zaune hanyar su, Iblis ya ce zai zo kuma mutane ta gaba gare su, wa min khalfihim, zai zo ta baya gare su, wa an aymanihim, zai zo ta daman su, an shama'ilihim, zai kuma zo ta hagun ɗinsu. Ay min jami'il jihati wal jawanib, ta kowace jiha da kowane ɓangare, kowane sashi. Wa min kulli tariqin yatamakkanu fihi, da kuma kowace hanya da zai iya samun dama, min idraki ba'd maqsudihi fihim, wanda zai samu daman da zai riski wani sashin abin da yake nufi da su. Walamma alima al-khabith annahum du'afa, yayin da wannan gurbataccen halitta ya fahimci raunin da ke tare da mutane, qad taghlibul ghaflata an kathirin minhum, ta yadda rafkana zai iya rinjaye akan dewa daga cikin mutane. Wa kana jaziman bi bazli majhudihi ala ighwa'ihim, sai kuma gashi shi ya riga ya lizumta wa kansa zai baza ƙoƙarinsa wajen halakar da mutane. Zanna wa saddaqa zannahu, da haka yayi zaton zai iya halakar da wasu, kuma ya gaskata zaton shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa laqad saddaqa alaihim iblisu zannahu fattaba'u illa fariqan minal mu'minin. Iblis ya gaskata zaton shi akan su, ya ruɗe su, sai ko suka bi shi. Sai wasu ɓangare cikin mu'minai su ne kawai ba su bi shi ba. Allah ya sa muna cikin su. Ya ce to Wala tajidu aktharuhum shakirin, aktharuhum shakirin, ba za ka samu mafi yawan su suna godiya gare ka ba. Shine malam ya ce fa innal qiyama bi shukri, domin lalle tsayuwa da godiya wa Allah akan ni'imomi, min suluki siratal mustaqim, yana daga cikin bin hanya miƙaƙiya. Wa huwa yuridu saddihim anhu, da haka shi Iblis yake so ya raba mutane da hanya miƙaƙiya din, wa adami qiyamihim bihi, ya zama ba su tsaye da godiya wa Allah ba. Yace inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya ce shi Iblis fa abin da yake kawai shine yana kiran rundunansa ne don su zama mutanen gidan wuta tare da shi, tunda shi yanzu ya tabbatar da halakansa, to su yake ya samu abokan zaman gidan wuta masu yawa. Wa inna ma nabbahana Allahu ala ma qala wa azama ala fi'lihi. Yayin da Allah ta'ala na mala ya ce Allah madaukakin sarki ya faɗakar da mu ne akan abin da Iblis ya faɗi da kuma abin da ya azama akan aikatawa, li na'khudha minhu hadarana, domin mu shiga hankalinmu, wa nasta'idda li aduwina, kuma dan mu yi shiri wa waƙiyanmu, domin yaƙi ne da za a fafata ta babu ƙarewa. Wa nahtarizu minhu bi amalina bi turuq allati ya'ti minha, sannan kuma mu yi amfani da ayyukanmu wajen ganin mun samu kariya da tserewa da hanyoyin da yake so ya yi amfani da shi ya zo mana, wa madakhilahu allati yanfudhu minha, da kuma mashigarsa wanda yake so ya amfani da ita wajen halakar da mu. Falahu ta'ala alaina bidhalika akmalu ni'ima, da haka Allah madaukakin sarki yana da mafi kamalan ni'ima akan mu da irin wannan fadakarwa da ya mana. Allah ta'ala ya riga ya bayyana mana shi tun kafin mu zo. Tun kafin mu zo duniya Allah ta'ala ya faɗa mana waye shi da me ya aikinsa, saboda in muka zo duniya mu san waye shi, mu shirya wa faɗa da shi, mu nemi kariya daga sharrinsa, mu fahimci mecece hanyarsa, ya ake gane hanyoyinsa, ya za mu yi mu kauce ma wannan hanyar nashi, ya zama ba mu bi wannan hanyar ba, tunda Allah ta'ala ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bibiyi hanyoyin shaytan, ku nesance su. An samu hadisi daga Sabra bin Abu Faqih radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce shedan ya zauna yayi kane kane akan hanyoyin dan adam, ya zaune masa hanyar shiga musulunci. Abin da yake farawa mutum kenan, ya ga ya zai yi ya zamo ba musulmi ba. Da ya zaune ma wani ɗan adam irin wannan hanya akan kare shiga musulunci, sai shi ko wannan bawan Allah ya ƙi ya bi umarnin shedan, sai ya shiga addinin musulunci. Amma shedan tare da hakan sai ya zo ya ce masa, yanzu kai haka da ka bar addinin iyayenka da kakanu, ka sauya ka koma wani? Ya ce eh, na ji na gani, musulunci zan yi. Sannan sai Iblis, in ji maza sallama, ya je ya zaune ma wannan bawa hanyar hijira. Sai ya ce da shi, yanzu kai za ka yi hijira ka fita daga ƙasarka, ka fita daga samar da ta lulluɓe ka, ka zamo misalin kamar doki ne a ɗaure da doguwar igiya. Sai wannan bawan Allah ya ƙi yarda da wannan magana ta Iblis, ya fita hijira. Sannan sai Iblis ya je ya zaune masa a hanyar fita jihadi, ya ce da shi, yanzu kai haka za ka zo ka fita jihadi, ka je ka wahal da kanka, ka je wal Allah ma in ka fita ka kashe dukiyanka, wala Allah kai ma ka rasa ranka, yanzu haka da ka je ka yi wannan abun? Sai wannan bawa ya ƙi ya biye wa Iblis, ya juya masa baya, ya fita jihadi. Iblis ya ƙara masa da gargaɗin cewa yanzu idan ka tafi yaƙin nan aka je aka kashe ka, matanka fa wani ne zai aure ta, dukiyarka fa wasu ne za su gaji. Amma dai wannan bawa ya ce bai yadda, ya ce ya saba, ya ce masa ka je da hudubanka, ni dai zan ina nan zan fita jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. Sai manzon Allah sallama ya ce duk wanda ya aikata haka daga cikin mutane har ya mutu, to hakki ne akan Allah subhanahu wataala ya shigar da shi gidan aljanna. Idan ko mutum aka kashe shi a fita wannan, hakki ne akan Allah subhanahu wataala ya shigar da shi aljanna. Hakanan idan a irin wannan hanya mutum ya natse a cikin ruwa ya dulmiye, ajali ya same shi a haka, hakki ne akan Allah subhanahu wataala ya shigar da shi gidan aljanna. Hakanan idan a hanya na jihadi na ɗaukaka addinin Allah ya zamo dabba ta harbi mutum ya zamo ya mutu, to.
Hakki ne akan Allah subhanahu wataala ya shigar da shi aljanna, kamar yadda Imam Nasa'i da Imam Ahmad bin Hanbal suka fitar da wannan hadisi. Dan haka wato duk wani aikin alkhairi in ka ga za ka iya yi, gashi ya zo gabanka, ka san alheri ne, kana kin yi, to wani ba ne yake hana ka, shedan ne. Shedan ne kawai yake hana ka ka aikata wannan abu. In ka ga mutum gashi yana tare da musulmi, yana jin abubuwa na musulunci, yana fahimtar darussa, har ka je yana cewa kai addinin kunnan yana da tsari kaza kaza, amma bai musulunta ba, to shedan ne ya hana shi. In ka ga mutum yana aikin sako, ana ta faɗa masa muhimmancin ya ƙaurace wa sako, ya gagara hijira ya bar sako, yana cewa wallahi abin kan ba daɗi, mu ma abin wani lokaci yana damun mu, kaza kaza kaza, amma bai bari ba, to shedan ne ya zaune masa hanyar da zai gane ya tuba, dan yana so ya halaka. Haka nan fita jihadi na yaƙi, jihadi na wa'azi, duk in kaga mutum zai iya yaƙi, to shedan ne ya hana shi. Shi bai koyi da wannan mutumin da manzon Allah sallama ya faɗa a cikin wannan hadisi ba. Shi kaga shedan ya zo masa akan musulunci ya kibiye masa, ya zo masa a hijira ya kibiye masa, ya zo masa a jihadi ya kibiye masa, ta ko ta ina ya zo ya nuna masa hatsarin duk yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, amma bai biye masa a ko ɗaya ba. Da haka manzon sallama ya ce duk wanda ya zama wannan shine halinsa, akan haka yake rayuwa, to duk hanyar da ajali ya zo masa daga cikin hanyoyin da aka lissafa, to aljanna ne zai tafi. Allah ta'ala ya masa alƙawarin wannan a bisa harshen manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan haka ba a jin tsoro wajen yada addinin Allah, tsayawa ake a yi da gaske, domin a nan rayuwa take, rayuwa a cikin nan take. Duk abin da kake tunanin nan ne da ka je ka rayu, kana bata wa kanka lokaci ne. Yanzu da wanda suke yada addini da wanda ba sa yadawa, akwai wanda za a ce waɗannan sun fi waɗannan yawan mutuwa ne? Babu. Da mai yada addinin da marar da ɗan duniyan, dukkan su kowa mutuwan kwashe shi take yi. Wani ya fita wajen wa'azi ya yi accident ya mutu, wasu su fita da'awa don kiran wanda ba su musulunta ba zuwa ga musulunci su faɗi su mutu, wani kuma ya tafi harkan kasuwanci su yi hatsari su yi me su mutu, wani ya kama hanya da ya tafi sata a yi hatsari ya mai ya mutu, wani ya sun shirya da wata karuwa ya kama musu ɗaki, har ita ta je tana jiran shi a hanyar tafiya ya faɗi ya mutu, wani mutsiyacin ma yana cikin zinan yana kan karuwan da ya mutu. Ga su nan an yi su ba iyaka. To da haka kar ka yadda ka ba wa shaidan ƙofa ya hana ka aikin alkhairi don tsoron mutuwa ko tsoron talauci ko tsoron tsangwama ko rasa wani matsayi ko wani abu. Karka yadda da wannan abu. Da ka ba wa kanka wahala ne, kana jin tsoron abin da kana da kariya a kansa, domin kai kana da tabbas tsayuwanka akan hanyar Allah, Allah ta'ala zai baka sakamako a kai, ko ya baka biyu, ka ci na duniya ka ci na lahira, ko kuma ka ci na lahira. Shi ko ɗan duniya yana yi ne akan me? Hasashe, kirdado yake yi, tsammani yake yi. Yanzu wa ya ce idan ka mutum ya zama ɗan duniya, ya biye wa 'yan duniya, ya musu hidima akan sun masa alƙawarin wani abu, wa yake da tabbas za a bashi? Yanzu mu kalli siyasa, mutum nawa ne za su zo ɗan siyasa ya ɗauke su su yi alƙawari, in kuma kaza muka yi nasara za a baka kaza, za a baka kaza. Mutum nawa ne aka yi nasaran ba a ba su ba? Kai suka ƙirga su? Aikin banza da masu dama ba a zuwa a mara mutum baya a shugabanci dan abin duniya. Manzon Allah ya hana. Daga cikin mutanen da Allah zai fushi da su, ba ruwa ba zai zance da su ba ranar alkiyama, suke da azaba mai raɗaɗi, akwai mutumin da ya yi mubaya'a, ya goya baya ma wani shugaba dan abin duniya. Yanzu ko kaga yadda ake, can an yi ƙungiya, can an yi ƙungiya, can an yi ƙungiya, har ma su da su yi ya wanda ya zo ya mana babban tayi shi damu bi, suna ta cin haram. Ka zauna, idan mutum ne a ƙashin kansa ya zo yake neman goyon bayanka, baka roƙe shi ba, sai ya ga dama ya ɗauki abu ya baka, kai kuma da ka tashi baka masa alƙawarin da ka mara masa baya ba, amma kawai to za mu duba mu gani, mu muna duba wanda muke ganin ya cancanta ne, sai mun auna mutum mun ji nauyinsa, wanda muka ji ya fi nauyi, ya fi capacity, ta kan shi muke.
wanda muke ganin zai yi wa al'umma abin da ya kamata. Da haka abin da ya ɗauka ya baka, ka ci halal. Amma ka masa ƙarya ka ce za a ba komai, ai mu ne yankin nan, ai kaza kaza kaza, ya baka kuɗi kuma ba shi, alhali ba shi za ka yi ba, to ka zama maha'inci, mayaudari. Ka fito ka faɗa masa gaskiya. Duk abin da wasu zaka ji suna ce maka wani mutum ya zo, kowa ya zo ku amsa masa, to su ma mutanen banza ne. Ba yadda musulunci yadda da munafunci. Ka fito ka faɗa wa mutum ko ƙarara, idan ka san halinsa mummuna ne, in ya zo ya gama bayani ka ce, "Eh to, tun na ji bayananka, amma gaskiya ba zan iya zaɓen ka ba, ko ba zan iya mara maka baya ba." Shikenan, sai me? Ya iya da kai? Arzikinka hannun shi yake? Yana da wuta da aljanna ne? Shikenan, magana ya ƙare. A'a, baka sanya yake ba, yayi bayani, to yanzu dai na ji bayananka, amma ni gaskiya bani da wata masaniya akan ka, amma dai za mu yi bincike, abin da ya bayyana mana akan shi muke aiki. Da haka in ta bayyana mana ka cancanta, to tabbas za mu mara maka baya. In ta bayyana mana baka cancanta ba, ba za mu mara maka baya ba. Shikenan, in ya ɗauki abu ya baka, ka ci halal. Amma yadda mutane suke yin abubuwa, akwai abin tsoro a cikinsa, akwai abin tsoro, kuma ya kamata mu gyara halinmu. Wannan ba hali ba ne irin na mutanen kirki. Don haka tafiya akan daidai baya talauta mutum, baya gaggauto da ajalinsa, baya raba shi da komai daga cikin ni'imar da Allah ta'ala ya masa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ba abin da zai canza maka. Mara bayan kuma da bibiyan sai dai ya ƙara maka talauci, don ba za ka taɓa wadatuwa ba. Duk mutumin da ya saba da bibiyan ofis da 'yan siyasa da masu kuɗi da kaza da kaza, wallahi duk abin da ya samu ba zai wadata ba. Yanzu wani ya kai ya taimaki wani, amma har gobe shi ma taimako yake nema, saboda ya riga ya kashe zuciyarsa. In ba haka ba, kana da motan hawa, ko ɗaga ta aka yi za a siyar, za ta yi miliyan 5. Kana zaune a gidanka, ko sai da shi za a yi ya kai miliyan 10. A gajeren takadiri nake bugawa. Kana da ɗan kuɗi a akawun ɗinka, ba za a rasa ka da miliyan 1, miliyan 2 ba, in ma baka kasuwanci. Amma kuma tare da haka kana bibiyan wajen wani, ka je neman wani abu, ka je can ɓanɓarowa, ka je can ɓanɓarowa. Wani irin mutuwan zuciya ne wannan? Duk wanda zai baka, kana da kima a hannunsa ne? Baka da kima a wajen shi. Da mutum ya baka naira miliyan 1 ka je wajensa, gara ku yi wani harka da shi ta halal, ka ci riban naira 100,000 a jikinsa. 100,000n nan bai sai maka gori ba, hakkinka ne, guminka ne. Ni'iman da Allah ya baka na sana'a, a ƙarƙashin ta ka samu ka mallaki wannan abu. Wancan ko ya ɗauka ne ya baka, da haka in shi mutumin banza ne, wata rana zai maka gori. Shi yasa ku mu martaba sana'ar mu. Akwai bawan Allah da a dalilin wankin hula aka biya masa maka. Yanzu kaga wanda ya biya masa makan, ai bai sai zo masa gori ba. Wankin hula yake masa, ya zo ya matsi, yana son, yana da tafiya da gaggawa, zai kuma daɗe, yana son hulunansa akan lokaci. Ya roƙi alfarmansa, ya ce masa, "To ba damuwa dai, don takura kaina dan sai na yi aikin dare, saboda wannan na riga na musu alƙawari ba dan saba ba, amma dai zan yi ƙoƙari na kan su samu zuwa rana." Ya yi ƙoƙari kuma aka hulunan suka samu a rana ba tare da ya saba ma wasu alƙawari nasu ba. Shi kuma jin daɗin haka zai biya masa maka, an ba shi kujeran a gwamnati, shi kuma sai ya ba shi. Kaga sana'arsa ne ta samar masa, ya isa ya zo masa gori? Da shi ya ƙi wanke masa hulan a ranar, ya zai yi? Don haka ya masa ne, shi ma ya masa. To duk abin da za ka samu, ka samu saboda kai ma akwai abin da ka yi, amma kar ka yadda a riƙa baka abu haka kawai. Kar ka yadda da wannan. In ka zama rayuwanka haka ne, mutane sun riƙa walakanta ka kenan, suna kaskantar da kai. Allah ya tsare mana mutuncinmu. Sai Allah ya ce, qala khruj minha.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا. لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, qala khruj minha. Allah ya ce da shi Iblis, fita daga cikin wannan gida, mad'uman, da ka fita ne kana abin zargi, madahuran, abin tunkuɗewa, abin nesantawa.
Kaga ai abin yayi yawa, an kaskantar da mutum kuma an kore shi. Kuma duk yana faruwa fa shi ma a gidajen 'yan siyasa. Wani abin ma sharri za a maka. Ka san kana son sharri, he kana mu'amala da masu kuɗi da sarakuna da masu mulki, a nan za ka riƙa ganin sharri. In dai ka ce za ka yi gaskiya, to sai an san yadda aka yi aka target ɗinka. Wata rana ƙanƙanin mistake za ka yi, sai a girmama shi, a maka yarfa don a kore ka, 'yan iska su maye gurbin wajen. Abin da suke yi kenan. To shedan ya jawa kansa. Allah ta'ala ya ce da shi, fita daga ciki, kana abin zargi, sannan kuma abin kora, nisantawa. Sannan laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin zuri'ar Adam alaihi salam, to alƙawari na ne, inji Allah, la'amla anna jahannama minkum ajma'in. Da kai da su, Allah ya ce wallahi tabbas sai na cika wutan jahannama da ku baki ɗaya. Mala ya ce qala Allahu li Iblis lamma qala ma qala. Yayin da Iblis ya faɗa abin da ya faɗa, sai Allah ta'ala ya ce da shi, ukhruj minha, fita daga cikin ta, khurujan sigaran wa hatiqaran, khuruj sigarin wa hatiqarin, fita na kaskanci da walakanci. La khuruj ikramin, ba fita irin na karamci ba, bal madhmuman, da ka fita ne ma kana abin zargi, ai madhmuman kenan, madhuran, abin nesantawa, mub'idan anillah, kana mai nesa daga Allah, wa an rahmatihi, da rahamar, daga rahamarsa, wa an kulli khairin. Bai ma tsaya a nan ba, dukkanin wani alkhairi ma ba kai bashi. Da haka Iblis ila kiyamin sa'a kullun tsine masa ake yi, kullun Allah wa dare da shi ake yi. To a haka zai ta tafiya, a jefe shi a can, a jefe shi a can. Wani ya ce ya ɗauki wai manyan dutse da ya jifa, wai shi ya ɗauka je ya ɗan yana tsaye ne a wajen da a kwaɗa masa. Ai kamar yadda muka faɗa ne a darasin ranar yaushe ne, Laraba ne ko Talata, na yadda aka samo jifan jamra da ake a wajen aikin haji. Yawwa, ran Talata darasin tauhidi ko. So jifan ana yi ne a babi na bid'a, ai a babi na ibada, babi ne na ibada. Yin jifan ibada ne, ba wai shedan ne yana wajen ne an ya kwata ana ake kwada masa dutse ba. Saboda wancan abin da ya faru ne lokacin da ya zo ya halakar da Annabi Ibrahim da matarsa da ɗansa, ya zama sun ƙi bin umarnin Allah, sai suka jefe shi. To shine tun daga nan aka sanya wannan jifan da suka yi masa ya zama ibada a aikin haji ila qiyamis sa'a. Da haka Allah madaukakin sarki ya nesanta shi daga gare shi, ya nesanta shi daga rahamarsa, ya nesanta shi daga dukkanin alkhairi. Ai kaga ko abincin shedanu ne, shedanun ba musulman aljanun ba, shedanun ai mummuna suke ci. Ko kashi ne, idan ka ambaci sunan Allah wajen yanka naman, in ka yadda kashin naman da zai tsiro a jiki, musulman aljanu ne za su ci. Amma 'yan iskan ciki ba su da abinci a jikin wannan. Kaga ai babu wani alkhairi tare da su. Idan da ka ci abinci, in dai kai bismillah kana ambaton Allah, to shedan baya da rabo a cikin abincin. In kaga shedan ya iya cin abincinka, to baka ambaci sunan Allah ba ne. Kaga dai duk inda kaskanci yake da walakanci, shi a nan yake. Amma duk inda alkhairi yake da mutunci, baya wajen. Yanzu an ambaci sunan Allah, abu ma yafi ƙarfin sa. To a ce dai ana neman albarkan sunan Allah, shi kuma ya waye gari inda sunan Allah yake ne bai zai zauna a wajen ba. Wani irin asara ne ta wuce wannan? Ai babu asara irin wannan. Duk abin da za ka yi fa, kana ambaton Allah ne don ka samu mai albarkan abu, sunan Allah ya janyo maka albarka a cikin abu. To kuma yanzu shi sai an ƙi ambaton Allah ne yake da rabo a jikin abu. Sannan duk abin ka ji an ambaci dama, aya nan alkhairi yake. Shi kuma fa shi a hagu yake, saɓanin alkhairin. Da haka Iblis khabisun ne, dauɗa ne, mummunan abu ne. Kullum mu riƙa neman tsari da shi, kuma neman tsarin nan sai mun haɗa biyu, mu yi da baki, mu yi da aiki. Allah ya ce la'amla anna jahannam, wallahi tabbas sai na wuta cika wutan jahannama minka, da kai shedan, wa mimman tabi'aka minhum, da wanda ya bi ka cikin su, ajma'ina, baki ɗayan ku. Wa hadha qasamun minhu ta'ala, wannan rantsuwa ne daga Allah madaukakin sarki, annan nara darul usat, cewa wuta ita ce gida na masu sabo. La budda an yamla'aha Min iblisa, ba makawa Allah ta'ala sai ya cika wannan wuta ɗin da Iblis wa atba'ahu, da mabiyansa, min aljinni wal insi, cikin mutane da aljanu. Summa haddara Adama sharrahu wa fitnatahu. Cikin ayoyin da za mu karanta kenan, Allah ta'ala ya kai mu mako mai zuwa, yadda Allah madaukakin sarki ya tsoratar da Annabi Adam game da sharrin Iblis da fitinarsa. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrinsa. Kullum kar a yi wasa da neman tsari daga shaidan. Kullum, kullum, kullum Allah ne da kullum. In dai ka waye gari kana raye, to gari na wayewa ka fara neman tsari daga shaidan. Domin daga inda ya samu dama a kanka, to ya maka illa. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Allah ya ƙara ma yankin mu na arewa albarka. Allah ya ƙara ma yankunan musulmi a duniya albarka. Duk inda musulmi suke, ya Allah, muna roƙonka, Allah ta'ala, ka tabbatar musu da aminci. Allah ka tabbatar da su da tsayuwa akan addininka da kiyaye dokokinka. Allah ka ba su rinjaye a duk inda suke. Duk waɗanda suke ƙiyayya da adawa da musulmi, Allah maɗaukakin sarki ka nuna musu gazawansu. Allah ka kaskantar da su. Allah ka mai da su bayan baya, ka mai da su ƙasan ƙasa, kamar yadda Iblis ya zamo ƙasan ƙasa. Allah ta'ala ka kaskantar da su. Waɗanda suke cikin mu suke cutar da addini, suke makirci wa musulmi da a duk inda ƙasashen musulmi suke, Allah ta'ala ka nuna musu gazawansu a kai. Allah ta'ala kar ka ba su dama su ci gaba da aikin wannan barna a matsayinsu na bayinka masu cewa sun shaida kai ne abin bauta kai kaɗai. Allah maɗaukakin sarki, in sun ƙi shiryuwa ko ba kaddara musu shiriya ba, ka haɗa su da su da iyayen gidansu arnan duka, dammare su, ka dirkake su, ka kawar da su, ka ƙwace dukkanin daman da ka ba su, ya Allah. Ya Allah, dukkanin wanda ake haɗa baki da shi ake cutar da musulmi da bayinka waɗanda ba su ba su gani ba don samun wani abin duniya, Allah ka haramta masa samu. Wanda yake hannun shi kuma ka haramta masa jin daɗinsa, ka sanya dukiyar ta zama azaba da hukuba a gare shi a nan gidan duniya. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.